أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna farin cikin kasancewa da ku a wannan rana ta Alhamis, 25 ga watan 11, 2021. Yanzu insha Allah ta'ala, kamar yadda muka sani cewa a yau za a ci gaba da shari'ar da take faruwa tsakanin Abdul Jabbar, wanda ake tuhumarsa da kalmomi na cin mutunci da kuma zagi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda gwamnatin jihar Kano take tuhumarsa kuma ake gwabza shari'a tsakani. To za mu tattauna akan wata waya da ta faru tsakanin shi ɗaya daga cikin lauyoyin shi Abdul Jabbar da yake ba shi kariya da kuma wani makusanci ga shi Abdul Jabbar ɗin, inda yake nuna musu cewa duk yadda za a yi a wannan zama na yau da za a yi, to kar a yadda Abdul Jabbar ya buɗe littafin Sahih na al-Imam Muslim ko kuma Sahih na al-Imam Bukhari domin ya karanta su a kotu. Kamar yadda muka sani cewa a wancan sati biyu da suka gabata an tashi akan cewa za a zo da wannan littafi na Sahih na al-Imam Muslim da kuma Sahih na al-Imam Bukhari domin a karanta waɗannan littafai, domin a fito da waɗannan kalmomi da malamin da yake cewa yake faɗar su, yake jingina su zuwa ga waɗannan malamai, ce su ne suka faɗa. To gabanin mu saurari wannan waya, za mu saurari wani jawabi na ban dariya kaɗan daga shi malamin, wato Abdul Jabbar, inda yake bayani akan karamomin mahaifiyarsa, ma'ana ababen al'ajabi da suka faru lokacin da mahaifiyarsa ta rasu.
Jama'a, za a raba Alƙur'ani kafin mu fara karatu a gurguje, a raba da sauri da Allah. A wannan ranar, rana irin ta yau, nawa ga watan azumi? To shine ranar da baba ta rasu, kuma sha'anin Allah sai ya dawo a watan kuma a ranar ta zo daidai da yammacin da muka kai ta kushe wata, insha Allahu min riyadul janna. Saboda haka munasabar ta yi ma'ana, ta kuma zama mai ban mamaki cewa ranar ta dawo a lissafin ranar a cikin watan. Rabbi gifir laha warhamha wa'fu anna wa tub alaiha waj'al firdausa al'ala maswana wa maswaha birahmatika ya arhamar rahimin. A raba alqur'ani da Allah a karanta. Sannan ba zan gushe ba ne ina tuna wannan munasaba da irin al'amurra da suka wakana wanda suke daɗa zaburas da mai hankali da masa ƙaimi wajen kwaikwayo da mutanen Allah. Baiwar Allah nan ta rayu ba ta da ibada da take so irin azumi, domin bayan rasuwar sarkin yaƙi ta ɗauniyar za ta dinga azumin siyamu dahar. Ni ne mata fatawar ta yi siyamu Dawud alaihi salam, saboda inganta da hadisi cewa shine afdalus siyam, yayi yau ya huta washe gari, yayi wan shekari, haka iya rayuwar sai in dai ba wasu ranaku da Allah ya ware ba, kamar fitr, kamar udhiyya. To waɗannan kaɗai su ne bai halatta ba azumta. Na karanta mana a cikin siyamu shahar Rajab sunnatun min sunan wa da'anu fihi su'u adab. To jama'a, aka tara shekara 20 a wannan azumi na siyamu Dawud, shekara 20. Allah dai tashi nuna mata ya karɓa, sai karɓe ta ran tasu'ar wata cikin shahr Ramadan, kuma aka kai ta ran Juma'a, ta rasu da safiyar Juma'ar aka kai ta da maraici. Ma'ana a lokacin azumin, a tsakiyar lokacin azumin, Tun daga wafatin ta shiga kushewarta, ba a yadda ma ta haɗa da daren azumin ba, don ya zama a cikin azumin aka karɓe ta ta shiga kushewarta. Yana cikin halin zarfi ƙwarai. To gashi kuna ga sai da aka samu wannan, gashi yau sai dawowa muka cikin nan yanayin limshin ma yau karatu sai a nan muke na 12, ba mu taɓa yi a nan cikin masallaci ba sai yau, saboda sama sama ba lafiya irin yadda ta yi a ranar da ta rasu, tun daga safiyar hakkaita ba a ga rana ba. Kuma kowa ya ga yanayin ruwan nan, ba a ga irinsa ba kafinsa, bayansa ba a kuma irinsa ba, tunda bai hana a yi sallarta ba ko da ɗigo ɗaya, bai hana mu tafi a ƙasa mu kai ta har wali mai giginya, illa ma wata raɓa da ta dinga sauka daidai filin gyaɗa, sadda ya zama na saura ta ƙamu ƙarasa da ita kushewarta. Duk wanda ya azumi a ranar shaida ne bai yi ƙishirwa ba, bai ji yunwa ba. Ajalinta na kusantowa, himmarta tana ƙaruwa wajen zikirin Allah. Dan sai da ta kai da ni da ɗan uwana yana cewa da ni in ƙyale ta ta huta, saboda tana ba da zikiri ina amsawa, shi kuma zatansa ni nake bata. To kuma tana ta daga murya sama, ga ciwo ya yi zafi, sai yake ganin dan me zan dinga sa tana daga murya duk da zikiri take. Subhanallah, ina amsa mata subhanallah, ta ce walhamdulillah, in ce walhamdulillah, wala ilaha illallah, in ce wala ilaha illallah, wallahu akbar, in ce wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, in ce wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Anan ni nake bata, a rana ita take ban. Shi kuma dan uwana sai ta ce ni nake bata, tunda ta faɗa na faɗa ne, ni kuma kama mata na dinga yi, da ni tana ita kadai sai nake taya ta, shi kuma sai zaci a bata nake, sai ce da ni ba ta ta huta, dan Allah ka ƙyale ta ta huta. Sai ne shiru, sai ji ta ci gaba. Na ce to ita na ji ta ne na kama, sai na kama muka ci gaba da yi subhanallah na subhanallah, walhamdulillah alhamdulillah, wala ilaha illa wallahu akbar, Allah ta'ala, alhamdulillah alhamdulillah, shukran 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 shukran. A haka Allah ya karɓe ta. Wannan abin tana da matsala. To saboda haka kuna ga yadda cikawar ta zo cikin wannan irin yanayi mai kyau, mai ban sha'awa, cikin wannan wata. A watan aka zaɓi wannan ranar, a ranar aka zaɓi yinin, daidai lokacin da ake cewa halartar masallaci a cikinsa yana daidai da man ƙarraba badana. Ba wannan fa za ku taɓa, ku taɓa can. Lahu jaza'u man qarraba badana awwalul waqti, aka haɗe mata lokutan duka.
So hasbunallahu wa ni'mal wakil. To kamar yadda muka saurara daga bakinsa, yana bayani ne akan karamomin da suka faru, wato ranar mutuwar mahaifiyarsa, ababe na al'ajabi da suka faru, inda yake bayani cewa hatta rana sai da ta yi husufi a wannan rana, sannan kuma sama ba lafiya. To a nan sama ba lafiya muna da tambaya guda biyu. Shin saman ita karan kanta ce ta yi rashin lafiya, ko kuma ababen halittun da suke cikin sama da kama daga mala'iku da sauransu su ne suka samu rashin lafiya a wannan rana? So babu shakka dai kamar yadda muka ji, waɗannan zantuka zantuka ne na banza, ma'ana ababe ne waɗanda suke na ƙarya. Domin idan muka ɗauko tarihi, da za mu ɗauko tarihin yadda aka yi ma mahaifiyarsa ta shigo gidan mahaifinsa kamar yadda ya faɗa da bakinsa, to zai yiwu a ce macen da ta yi irin wannan, take da irin wannan abu, a ce tana da wasu karamomi, ko da mun ɗauka cewa waɗannan karamomi za su iya tabbata. Kamar yadda ya faɗa da bakinsa cewa yadda aka yi mahaifiyarsa ta shigo gidan mahaifinsa shine an yi baikonta da wani a garinsu, wato a Getso kenan. Sai ta yi mafarki ta tashi da ƙin wannan mutumi da iyayenta suka bata, sai ta gudu, sai ta kawo ƙararsu, wato iyayen nata, gurin Malam Nasiru Kabara cewa ga wanda suka bata za su aura mata. To ita kuma ta yi mafarki ta tashi da cewa da ƙinsa a zuciyarta. To saboda haka ba ta son wannan mutumi da iyayenta suka bata. Ta kawo ƙarar iyayen nata. Sai Malam Nasiru Kabara ya tashi mutum biyu, ya aika su da sadaki, sai ya ce to shi ya aure ta. Wannan yanda aka yi kenan. To kaga wannan tarihi shi yake ba da shi da bakinsa. To kaga ba zai yi a ce mace irin wannan kuma a ce mai gudun aure ta samu karamomi haka ba, ko da mun yarda cewa akwai karamomin. To abu na biyu a wannan gaba, maganar cewa rana ta yi husufi saboda mutuwar mahaifiyarsa sama ba lafiya, wannan ƙarya ce, domin ta ci karo da abin da yake ingantacce a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisi sahihi, hadisi mutawatir wanda al-Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka ruwaito shi da sauran malaman hadisi ta kan sahabbai da dama, daga cikin su akwai Nana Aisha, akwai Mughiratu ibn Shu'ba, akwai Abdullahi Ibn Umar, akwai Ababakarata, akwai Abu Musa al-Ash'ari da sauransu, irin su Aba Mas'ud da sauransu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a Mughiratu bin Shu'ba yana ba da labari cewa ranar da Ibrahimul Mu'azzam ya rasu, ɗan na Zainab yar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, an samu khusufi na rana, rana ta yi rashin lafiya a wannan ranar. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an rufe Ibrahimul Mu'azzam an dawo, ya tafi masallaci tare da sahabbai, ya yi musu sallah, ya jagorance su suka yi sallah raka'a biyu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi addu'a, sai ga rana ta fito. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ya yi musu khutuba, ya yi musu khutuba a cikin masallaci. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take bayani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi khutuba, ya take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa khataba an-nas fa hamidallaha wa athna alaihi thumma qala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mutane khutuba, sannan kuma ya gode wa Allah, yayi yabo ga Allah subhanahu wataala. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ash-shamsa wal qamara ayatan min ayati llahi la yankhasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Rana da wata da muke ganin su ayoyi ne guda biyu daga cikin ayoyin Allah subhanahu wataala. Ba sa samun rashin lafiya saboda mutuwar wani mutum mai daraja daga cikin mutane ko kuma saboda haihuwar wani mutum mai daraja daga cikin mutane. Ruwayar Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa walakin yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, sai dai Allah subhanahu ta'ala yana tsoratar da bayansa da waɗannan al'amura, ma'ana ko kuma yukhawwifu Allahu bihi ma ibadahu a wata ruwayar, wannan ruwayar kuma yukhawwifu Allahu bihi ibadahu, Allah subhanahu ta'ala yana tsoratar da bayinsa da samun husufin rana ko kuma samun husufin wuta, domin su fahimci cewa Allah subhanahu ta'ala shine yake jujjuya al'amura, sannan kuma su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala, su nuna ma'ana su riƙa ganin girman Allah subhanahu ta'ala, su fahimci cewa Allah subhanahu ta'ala zai iya halakar da su a duk lokacin da ya ga dama. Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rana ba ta samun rashin lafiya saboda mutuwar wani mutum mai daraja ko kuma saboda haihuwar wani mutum mai daraja. Sai dai Allah subhanahu ta'ala yana aiko su ne domin su zama mai aya ga mutane, su ji tsoron Allah subhanahu ta'ala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa idza ra'aytum dhalika fad'u Allah wa sallu wa tasaddaqu. A duk lokacin da kuka ga rana ta samu husufi ko wata ya samu husufi, to lalle ku yi ƙoƙari ku yi sallah, sannan ku yi kabbara, shine ku yi sallah din kenan, ku riƙa ku yi sadaka, sannan kuma me ku koma zuwa ga Allah subhanahu wataala domin ku roƙi Allah subhanahu wataala ya kawo muku sauƙin wannan abu da ya faru. To wannan shine abin da yake tabbata a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdul Jabbar ba zai ce bai san wannan hadisin ba, domin hatta a cikin Umdatul Ahkam akwai wannan hadisin tare da ruwayoyinsa. To saboda haka irin waɗannan zantuka da Abdul Jabbar yake yi su ne suka jawo masa, ma'ana ababen da yake faɗa da bakinsa su ne suke jawo masa irin waɗannan ababe da suke faruwa da shi. Ƙarya zai ƙirƙiri ƙarya wacce kowa duk mai son hankali idan ya saurara ya san ƙarya ce, sai kuma ya ɗora bayanai a kanta kuma ya nuna cewa ita ce gaskiya. Wannan shine abin da ya ja masa, kuma shine abin da ya ja masa matsalolin da suke faruwa da shi a yanzu. To a gurguje yanzu kuma za mu saurari ita wannan waya a taƙaice da ta faru tsakanin wannan lauya na shi Abdul Jabbar da kuma ɗaya daga cikin makusantan nasa, ga abin da yake cewa.
Yawwa. So ranka dai, kaga case ɗin nan mun zauna tare da ku duka muka yi bayani. Muka kuma nuna muku matsayinmu a case ɗin nan. Muka gina case ɗin akan cewar za mu je mu yi maza a kawo shaidun nan a ji su. Ba ma da tunanin cewar kotun nan Za ta wanke malam. Dole ne kotun nan suna nema a su masa hukunci. Kuma idan aka masa, muka ce za mu je appeal mu warware wannan abu. Bisa ga yadda muka yi, muka ce muka tambaya, because ranar mun tambaya, shin kan waɗannan kalmomin da ake ce malam ya ɓatanci wa manzon Allah suna nan a cikin hadisan nan ne? Aka ce babu. Wannan maganganun da suka zo shaidu suke faɗa, muka ce to approach mu shine sai mu ɓoye waɗannan maganganu. Shine ba za mu taɓa yadda a kawo wani hadisi ko wani takarda a zo a karanta a kotu ba, domin in har aka karanta shi a kotu babu wannan abun, wannan maganganun a ciki, to fa za a yi abun da ba daidai ba. So ko da shaidan farko ya kawo, haka muka yi ta zo, haka muka yi ta zagayawa, muka ki, despite the fact that malam ya zo da wayannan takardun, mu mun san nufin su, mun san implication din confronting din shaidan da takarda. So muka yi ta zagaye wannan abun, muka ki mu yi confronting, inda malam ya fara jin haushin mu kenan. Ai ya ce babu, ya duba a cikin takarda, ya duba babu, babu wannan hadisin. Ai ba wai yana ce babu hadisin ba ne, abin da suke cewa shine babu wa'annan kalaman a cikin hadisin. Kuma na yi tambaya, na tambayi malam ni da shi, shin kan waɗannan ka akwai wani wanda ya rubuta a cikin hadisi ya ce auren nan fyaɗe ne? Babu. Sai dai shi ne yake bayani, yake sharhi, yana ce to ai auren da babu sadaki fyaɗe ne. To muka guji kada a yi kuskura a kawo waɗannan takardu, hadisai, a ce a karanta, a nuna, ku nuna inda wani wanda ya rawaito hadisi ko kuma ya waye sharhi ya kira sunan fyaɗe a ciki. Dama suna ce kai malam kai kake. Haka dai muka yi ta zagayawa, muka ki yadda za a yi a kawo waɗannan takardu, ko mu mu ɗauka mu yi confronting ɗin shaida da shi. Idan ka kuskura ka kawo wannan takardar aka duba babu, to fa gaskiya ka shiga uku. Abin da muka ɓoye muka ƙi kawowa shi ya bujuro da shi. Shi ba wa ya ce ma shaidan cewar ai menene ake nufi da wannan kalma ɗin na larabci ɗin, sai ya fassara, wanda kuma fassaran da ya yi babu maganar fyaɗe a ciki. Aka sake mu malam cewa yana nan, malam ya ce yana nan. Aka ce to ina hadisin? Sai ya ɗauko takarda. So shi ne ya yi maganar cewa shi sharhi ne haɗe da hadisin. To kana nufin sharhi ne ko kuma hadisi ne? Sai ya ce hadisi ne. Shi ne suka ce to su ba su ga san wani takarda yake karantawa ba, ko kuma wani takarda yake so ba wa shaida ba, domin shaida bai yi maganin wani takarda ba. Shaida dai ya ce shi ya je ya duba bai gani ba. To tun da ya duba bai gani ba, malam sai ya kawo a duba. Shi ne aka ce to a je a karɓo daga State Library. Daga nan ma alkali ya ce a wato ya yi kada ma malam ya ga kamar an je an canja wani abu da ya kamata. Aka ce za ya siyo, ya ce ba shi da kuɗi. Tuni gwamnati da lauyan gwamnati suka ce za su ba shi kuɗi ya siyo. Shiri ne, sun san cewar babu. To wallahi ranar da ya kuskure ya yadda ya kawo wannan takardan gaban kotu, aka duba babu wannan kalmomin. Su kar ka mance, ka dubi karansa da suka yi, suka ce ya yi wa'annan kalmomin ya jingina su ga manzon Allah, kuma babu a cikin wannan hadisi. So in ya kuskura aka kawo wa'annan takardun a aka buɗe aka karanta su a kotu babu, ya naɗe kansa. Abinda muka guda muka ki a yi kenan. Yanzu shi a tunaninsa ya zo zai buɗe, zai karanta, ya gaya musu cewa to ai kaza suke nufi. Su ba cewa suke ba babu a ciki, kai ka kirkira.
Ko aka duba babu, ma'ana da gaske kai ka ƙirƙiro kenan. Mun gudu ma wannan abun, mun ɓoye wannan abun, mun ɓoye wannan abun, ya bujiro da su. Wanda abin da muka ƙi kenan tun farko. Wallahi daga ranar da ya kawo takardar na ya karanta shi a kotu, ya ɗaure kansa. Magana na gaskiya kenan. In za ku gaya masa, ku gaya masa, in ba ku gaya masa ba, shi kenan. In ya je kawo wannan Sahih Buhari din da Muslim, aka buɗe wa'annan lambobin hadisan, gundarin hadisan, aka karanta su, babu wa'annan maganganun, to fa shi girgira kenan.
Kamar yadda muka saurari wannan waya da ta faru tsakanin lauyan Abdul Jabbar da kuma Abdul Jabbar, inda ya tabbatar cewa lalle lalle suna so a wannan zama da za a yi a tabbatar cewa an hana Abdul Jabbar ma'ana karanta littafin Sahih na al-Imam Muslim ko kuma Sahih na al-Imam Bukhari a zaman kotu za a yi yau. Domin kamar yadda ya faɗa da bakinsa cewa ya tambayi Abdul Jabbar, shin waɗannan zantuka da yake faɗa, waɗannan kalmomi, kalma ta fyaɗe da sauransu, shin akwai su a cikin waɗannan littafan ko babu? Ya ce babu. Akwai su a cikin littafan sharhi? Ya ce babu. A'a, shi ƙarin bayani yake, shi ma sharhi yake yi, yana fito da ma'anonin kalmomin da suke cikin waɗannan littafai ne yake faɗa, da bakinsa yake faɗar su, da Hausa yake fassarawa. To kamar yadda ya faɗa cewa tunda babu waɗannan kalmomin, matuƙar aka yadda aka zo da waɗannan littafai aka karanta su, to Abdul Jabbar ya ɗaura kansa, hukunci kuma zai hau kansa. Ba za mu yi duba zuwa ga maganganun da ya faɗa akan cewa alƙali da gwamnati bakin su ɗaya da sauransu ba. Mu muna duban abin da ya shafi addinin mu ne, ba ruwanmu da wancan magana, wannan shi da alƙali ne da kuma gwamnati. Abin da ya faɗa cewa matuƙar aka karanta waɗannan littafai, to Abdul Jabbar ya ɗaure kansa. Saboda haka dole ne a hana shi karanta waɗannan littafai, a tafi kawai a zuwan cewa sharhi yake yi, su kuma za su bi hanyoyin da za su yi su kuɓutar da shi. To abu na farko anan muna kiran su cewa su ji tsoron Allah subhanahu wataala, tunda har sun tabbatar da cewa mutumin nan yana cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk wata hanya da za su bi domin su kuɓutar da shi, to su sani cewa wannan hanya ce da za ta iya kai su zuwa ga wuta. Domin a tashe ka a ranar tashi alƙiyama a gaban filin alƙiyama cewa ga ka kana ba wa kariya, kana ba da kariya ga mutumin da yake zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinka na mai da'awar musulunci, babu shakka wannan ba ƙaramin abin kunya bane, ba ƙaramin abin kunya bane. Da wani ido za ka kalli mahaliccinka, sannan kuma da wani ido za ka kalli manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Kana da'awar musulunci kuma kana ba da kariya ga mai zagin sa, kuma bayan ka san cewa zagin sa yake, shi kansa ya faɗa ma abin da ya faɗa ɗin nan babu shi a cikin littattafan musulunci, kuma ka zo kana kare shi har ka nema masa mafita. Babu shakka wannan muna nusar da su su ji tsoron Allah subhanahu wataala. Abin da za a baka na duniya bai kai lahirarka ba, duk abin da za a baka bai kai lahirarka ba, domin duniya tana karewa, lahira kuma ba ta karewa. To wannan kenan. Abu na biyu, dangane da cewa magana akan cewa wai sharhi yake yi, to wannan shubha ce wacce take kuma aba ce wacce za a iya rusa ta a ƙanƙanin lokaci. Domin maganganun da yake faɗa, kamar misali mas'alar da ake magana akan ta yanzu a kotu, wanda shi ma lauyan ya faɗa, kamar yadda shi shaida ya faɗa cewa ya ji Abdul ya faɗa cewa auren Nana Safiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fyaɗe ne, fyaɗen ma a daraja ta farko, kuma ya faɗi lambobin hadisi a cikin Muslim, ya ce Muslim ne ya faɗa. Ina gurin yake kuma bai iya nunawa ba, wanda a wajen muƙabala ma an kunna wannan da lafazin da ya faɗa, sannan kuma bai iya nuna gurin ba. To a duk lokacin da ka kawo magana ka ce wane ya faɗa, to ba za a ce wannan sharhi kake yi ba. Me ake cewa sharhi shine mutum zai faɗi magana dunƙulalliya wacce take za a iya fahimtar ma'anarta, sannan sai ka ɗauko ka ƙara bayani domin ta samu sauƙin fahimta, ka ƙara yin bayani mai faɗi yanda kowa zai iya fahimtar ta ba tare da ya sha wahala ba. Wannan shi ake cewa sharhi. Amma a lokacin da ka ce wane ya faɗa a cikin littafinsa, juz'i na kaza, shafi na kaza, lamba ta kaza, ka karanto lafazin da ya faɗa, to wannan ba sharhi ba ne. Ana buƙatar ka nuna gurin ne, shine abin da ake buƙata. Wannan ba shi ake cewa sharhi ba. To abin da shi Abdul Jabbar ya faɗa a wannan magana dangane da auren Nana Safiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya faɗa da kansa abin da ya ce al-Imam Muslim ya ruwaito a cikin sahihinsa a kitabun nikahi, babu fadilati itaqihi amatahu thumma yatazawwajuha. Yace al-Imam Muslim ya faɗa a cikin wannan babi, ya karanta lambar hadisin 1600 da wani abu, yace Muslim ya ce annaktisaban nabi li Safiya kana iktisaban bid darajatil ula. Yace auren Nana Safiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fyaɗe ne a daraja ta farko, iyazan billahi. Wannan lafazin haka ya karanta shi da lamba da komai, ya ce al-Imam Muslim ne ya faɗe shi. To kaga abin da ake buƙata a nan shine a ɗauko sahihi na al-Imam Muslim, a duba kitabun nikahi, babu fadilati itaqihi amatahu thumma yatazawwajuha. Sai a duba wannan babi da lambar da ya faɗa, a nuna gurin, ya zo ya nuna mana ina wannan lafazin da ya karanta anaktisaban nabi Safiya kana iktisaban bid darajatil ula, ina gurin yake, nuna mana. Wannan abin da ake buƙata kenan, shi aka buƙata a wajen muƙabala, kuma shi ake buƙata a kotu. Ina gurin? Ka nuna to ka sha, eh haka ne. Baka nuna ba to kai ne ka ƙirƙira, kuma kai ka zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shi kansa ya tabbatar babu, shi ya ƙirƙira. To ba zai yiwu a ce wannan sharhi yake yi ba, ba zai yiwu a ce sharhi yake ba. Misali, a inda za mu fahimci abin da Hausa, misali yanzu ni ne na ce an faɗa a cikin constitution na Najeriya, 99 constitution misali, a chapter kaza, a sakin layi na kaza mai lamba kaza, an ce babu wani wanda zai kuma mulkan Najeriya sai ɗan arewa. To sai gwamnati ta zo ta kamo ni, sai aka ce ga constitution an ɗauko gashi, zo ka nuna mana ina ne aka faɗi wannan maganar. Da aka ɗauko constitution aka ajiye a gabana da nambobin da na faɗa da komai, aka zo aka karanta, sai aka ga ba haka ba ne, aka samu akasin haka. To waye kenan ya ƙirƙiri wannan magana? Aka samu cewa ni na ce an ce babu wanda zai mulki Najeriya sai ɗan arewa. Sai aka ga misali an rubuta cewa duk wani ɗan Najeriya yana da damar ya mulki ƙasar Najeriya matuƙar ya cika sharuɗan da suka kamata ya zama shugaban ƙasa. To kaga kenan waye ya ƙirƙiri waccan maganar? Ni ne na ƙirƙire ta. Ko kuma aka samu ma wata magana ake can daban ba ma ta shafi wannan ba. Kenan ni na ƙirƙira. Kuma na zagi constitution, na zagi waɗanda suka rubuta constitution, sannan kuma na zagi waɗanda suke shugabanni ne, na zage su, ma'ana wanda suka rubuta kenan. To wannan abin da yake yi kenan. To ka a nan ba za a ce wai sharhi yake yi ba. Lokacin da aka kamo ka aka ce nuna wannan magana ina take a constitution, sai ka ce a ai sharhi nake yi, to ka ɗaura kanka, ka ɗaura kanka. Wanda kuma abin da yake yi kenan. Ka faɗa ka ce al-Imam Muslim ya ruwaito, domin abin da ya faɗa ce bal rawa sahibul asahhi thani, ma'ana mafi inganci na biyu shine al-Imam Muslim ya ruwaito cewa a cikin kitabun nikahi babu fadilati taqi amatahu thumma yatazawwajuha. Yace a cikin wannan babi al-Imam Muslim ya ruwaito hadisi mai lamba ta kaza, ya ce ya faɗi wannan lafazi da ya faɗa mummuna ya jingina ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce al-Imam Muslim ne ya ruwaito. To a lokacin da aka zo aka buɗe Muslim sai aka san haka, aka baka Muslim aka ce nuna mana, sai ka ce ai sharhi nake yi. To babu shakka wannan ka kama kanka, ka kama kanka, kuma dole a ɗaure ka saboda abin da ka faɗa babu shi a ciki. A nan kuma akwai shubuha cewa ai in ma abin da ya faɗa ɗin babu to bai zagi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. A'a, tunda ya ce wane ne ya ruwaito, to kenan mai littafin shi yake zagi ba manzo Allah ba. Wannan babu shakka jahilci ne faɗar wannan magana, domin a lokacin da ka zo ka ce wane ya faɗi magana kaza, sannan ka karanta lafazin da ya faɗa, sai aka ɗauko gun da ka ce ya faɗi wannan magana, sai aka duba aka ga akasin haka, to kai ne kai. Misali yanzu yadda za mu fahimta, sai na ce Abdul ya zagi shugaba Muhammadu Buhari a cikin karatunsa na Jawful Fara zama na 37 misali. Sai na karanto lafazin na ce ya ce da shugaba Muhammadu Buhari kaza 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 kaza, ya ci kaza kazansa. Sai aka ɗauko aka zo aka gaya Abdul Jabbar, sai ya ce shi bai faɗi wannan magana ba. Sai aka ce to a ina na ce ya faɗa? Aka ce a Jawful Fara zama na 37. Sai aka zo aka kunna Jawful Fara zama na 37 farko har ƙarshe, ba a ji inda Abdul Jabbar ya yi wannan maganar ba. To kenan waye ya zagi shugaba Muhammadu Buhari? Ni ko Abdul Jabbar? Ni ne zage shi, domin na zage shi sannan kuma na jingina zagin zuwa ga wanda bai san an yi ba, kuma na ce shi ne yayi. Ana akwai laifi biyu. Laifi na farko shine laifin ƙarya ga Abdul Jabbar, domin na ce ya yi zagi a cikin karatunsa kuma an zo an saurara ba a ji zagin ba, kenan na yi masa ƙarya. Laifi na biyu kuma na zagi shugaba Muhammadu Buhari saboda na ce na faɗi lafazin da aka ce wani, na ce wani ya jingina gare shi, na karanto zagin da bakina na ce wani ne kuma aka samu bai yi ba. Kenan ni nake so in zagi shugaba Muhammadu Buhari, sai na fake da wancan na yi masa ƙarya na ce shi ne ya zage shi. Kaga a nan ina da laifi biyu, laifi na zagin shugaban ƙasa da kuma laifi na jingina wa wani cewa shi ne ya zage.
To abin da yake laifukan da suke kan Abdul Jabbar kenan. Laifi na farko, laifin zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Laifi na biyu kuma shine zagin malamin musulunci da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake kansa. Da an samu cewa akwai waɗannan kalmomi, to sai a ce ko kuma akwai makamantansu a cikin waɗannan littafai, to sai a ce ya zagi waɗannan masu littafan, bai zagi manzo Allah ba. To amma tunda babu, kuma ya ce wasu sun faɗa kuma ba su faɗa ba, shine ya ƙirƙira ya faɗa, kuma lawan ya tabbatar da haka. To kenan shine yake zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da muke so mu wayar da kan al'ummar mutane, wanda su kuma suke ƙoƙarin ɓoyewa har kullum cewa ai sharhi yake, ai sharhi yake, ko kuma a ce wai ai tashbihi yake. To tashbihin ma ina yake? Ya za a yi ka kamanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani aiki mummuna kuma ka ce wai tashbihi kake? Ta ya zai kasance haka? To abin da wannan kenan a gurguje a tsokacin da za mu yi akan wannan matsala kenan. Yanzu abin da muke fata shine dai yau an koma kotu, kuma muna so za mu saurari abin da ya faru a kotu ta ɓangaren lauyoyinsa da kuma ɓangarensa da kuma alƙali. Shin za a zo da Sahih Muslim a karanta kamar yadda aka yi alƙawari? Domin faɗarsa cewa ma da ya ce tun a wancan zaman wai ba shi da Sahih Muslim, ƙarya yake yi. Mu mun san cewa ƙarya yake yi, yana da shi. Amma yana gudun ne a zo a ce ya buɗe ya karanta babu wannan lafuzan, shi ya ce yasa ya ce bai da shi kuma bai da kuɗin siya. Littafin da bai kai 10,000 ba, amma kamar Abdul Jabbar da yake hawan mota ta miliyoyi ya ce bai da kuɗin siya wannan littafin, kowa ya san ƙarya yake yi saboda harkokinsa sun tsaya. Ina ɗalibansa dubannai da yake cewa babu mai ɗalibai kamar nasa kuma masu taimako? Ina motocin da yake hawa? Duk a ce ba shi da 10,000 da zai iya sayan wannan littafi da bai kai 10,000 ba. To mun san cewa ƙarya yake yi, yana da littafin, amma abin da yake gudu ɗin dai shine zai faru, kamar yadda gwamnati ce za ta siya masa, kuma an siya masa, an ba shi kuɗi ma ya siya, saboda kar ya ce canjawa aka yi, domin an san sharrinsa, zai iya cewa an canja wani abu. To ya je da kansa an ba shi, ya ba amintattunsa sun je sun siyo masa, kuma muna sauraron mu ji me zai faru yau a kotu. Zai iya nuna waɗannan kalmomi ko kuma ba zai iya nuna su ba? Tabbas idan bai nuna ba kuma ba zai iya nuna waɗin ba kamar yadda lauyansa ya tabbatar, to hukunci zai hau kansa insha Allah ta'ala. Wannan shine a taƙaice jawabi dangane da wannan matsala, sai kuma mun saurari abin da zai faru.